Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wani sabon bidiyon namu a yau Juma'a 1 ga watan Maris shekarar 2024, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen yamma kan tura sojojinsu zuwa ƙasar Ukraine domin su yaƙe shi, inda ya ce suna fuskantar kasadar haifar da yaƙin makaman nukiliya. Ƙasar Amurka na fargabar Isra'ila za ta iya buɗe wani sabon babi na yaƙi tsakaninta da mayaƙan ƙungiyar ƙasar Lebanon bayan an kawo ƙarshen wanda ke tsakaninsu da nazirin Gaza. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Sulaiman da ake lakani da MBS ya fitar da wasu sabbin dokoki kan masallatan ƙasar Saudiya da za su yi aiki a watan azumin Ramadana, da ya ƙunshi haramta shan ruwa a cikin masallatai da kuma naɗar bidiyo ko murya ta limami ko kuma ta masallata. Kazalika za ku ji cewa rundunar sojin ƙasar Chadi sun kashe shugaban jam'iyyar adawa a wani ƙazamin artabu da suka yi a wajen hedkwatar jam'iyyar adawar a shekaran jiya Laraba. Labaran za mu tattauna a kai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya jawo ƙasashen yammacin duniya kunne kan batun tura sojojinsu ƙasar Ukraine domin su yaƙe shi, inda ya ce suna fuskantar haifar da yaƙin makamin nukiliya, kuma kasu manta cewa su ma fa suna da makaman nan da za su iya kaiwa kowace kusurwa ta ƙasashen su. Ku saurari fassarar jawabin nasa daga farko har ƙarshe.
Готова к диалогу с Соединенными Штатами.
Ƙasar Rasha a shirye take domin tattaunawa da ƙasar Amurka kan batun kwanciyar hankali bisa manyan tsare-tsare. Amma akwai wani abin da nake son nunawa ya ko 'yan uwana yadda kowa zai fahimce ni. A wannan yanayin muna fama da jihar da shugabancinta ke ɗaukar matakan ƙiyayya a fili kanmu. Amma to sai me? Shin da gaske ne za su yi zaman tattaunawa kwanciyar hankali da mu, ko kuma dai suna ƙoƙarin yin maganin mu ne? A ɗan tsakanin nan an ta yin zarge-zarge kan ƙasar Rasha, kamar wani labari da ya yi ta yawo na cewa ai ƙasar Rasha za ta tura makaman nukiliya sararin samaniya. Wannan labari ne na ƙage. Kawai dai ana so a jawo mu cikin tattaunawa ne bisa nasu bukatun, kuma shiri ne da tsari na ƙasar Amurka. Har ila yau sun ki amincewa da shawararmu wanda ya shafa fiye da shekaru 15 akan teburinsu. A nan ina magana ne kan daftarin yarjejeniyar hana tura makaman ƙare dangi sararin samaniya na shekarar 2008. Don haka ya zama dole mu ƙara ƙarfin sojojinmu saboda irin barazanar da muke fuskanta daga gare su da ke da alaƙa da faɗaɗa ƙungiyar NATO da ya ƙunshi shigar ƙasar Sweden da Finland cikin ƙungiyar. Sannan na ji wai suna magana kan tura sojojinsu ƙasar Ukraine. Amma ina so in tuna musu makomar waɗanda suka taɓa turo dakarunsu cikin ƙasar mu. Wannan karo ko sakamakon masu son shiga tsakani zai zama mafi ban tausayi. Domin ina so in tuna musu mu ma fa muna da makamai, kuma na san sun sani. Zan ƙara nanatawa, mu ma fa muna da makamai. Makaman da muke da shi za su iya taɓa kowace kusurwa na ƙasashen su. Don haka ya kamata su san abin da suke yi. Suna ƙoƙarin tsoratar daga baki ɗaya duniya saboda haɗarin yaƙin makamin nukiliya babbar barazana ce ga al'umma. Shin ko ba za su fahimta ba ne?
И что все они придумывают сейчас?
Rikicin ƙasar Rasha da Ukraine ya haifar da rikici mafi muni a dangantakar Moscow da ƙasashen yammacin duniya tun bayan yaƙin makamai masu linzami na Cuba da aka yi a shekarar 1962. A baya dai Putin din ya sha yin magana kan haɗarin da ke tattare da arangama kai tsaye da ƙungiyar NATO da kuma ƙasar Rasha. Amma dai wanda ya na jiya Alhamis kan makaman nukiliya ya fi jan hankali da tsoratarwa. Putin dai ya yi wannan jawabi ne yayin da yake ganawa da 'yan majalisun dokoki da wasu jigajigan ƙasar na Rasha. Ya kuma nanata zargin da ke ƙasashen yammacin duniya kan cewa sun dukufa wajen raunata ƙasar Rasha. Ya kuma ce ya kamata shugabannin ƙasashen yamma su fahimci haɗarin da ke tattare da hakan. Wani gargaɗi nasa dai ya biyo bayan wasu kalamai da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi a ranar Litinin da gabata wajen wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar NATO da ya gudana a birnin Paris, inda ya bayyana cewa shi ba zai amince da kin tura sojoji ƙasar Ukraine ba domin su yaƙi Rasha. Amma cikin sauri 'yan uwansa suka yi watsi da maganar tasu domin su sun fahimci irin haɗarin da ke tattare da hakan. To Allah Ubangiji ka kwantar da duk wata tarzoma da za ta tayar da hankalin duniya. Amin. Yanzu kuma bara mu leƙa Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ke ci gaba da kai munanan hare-harenta cikin zirin Gaza. A jiya ma sun kashe wasu Falasɗinawa 114 da ke ƙoƙarin karɓar abinci a manyan motocin agaji, duk da cewa ana kan tattaunawa game da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a yaƙin nasu. Duniya na ta ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi kafin Isra'ila ta kai mummunan farmakin ta cikin yankin Rafa, inda Falasɗinawa sama da miliyan 1 ke fake. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana cewa yana sa ran za a fitar da sanarwar tsagaita buɗe wuta a ranar Litinin mai zuwa. Abu ne da kowa ke fata. Amma duk da haka da shugaban ƙasar Amurka White House na fargabar cewa ko da an kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza, akwai yiwuwar a ci gaba da yaƙin a ƙasar Lebanon. Suna tsoron kada Isra'ila ta buɗe wani sabon babi na yaƙi da mayaƙan ƙungiyar ƙasar Lebanon.
Hasali ma akwai yiwuwar su kutsa ta ƙasa kamar yadda suka yi a zirin Gaza.
על מנת לבחון.
Idan akwai waɗanda ke tunanin cewa ko da a ce mun kai yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da sakin fursunoni a kudancin Gaza yaƙin namun zai tsaya, to ya kamata su sauya tunani domin ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa ƙarya. Za mu ci gaba da buɗe wuta, za ma mu iya ƙara ƙarfin wutar duk da abin da ke faruwa a kudanci har sai mun cimma manufarmu. Manufar tamu tana da sauƙi, wanda shine gyara wa mayaƙan ƙungiyar ƙasar Lebanon zama ta hanyar tattauna ko kuma ta hanyar amfani da ƙarfin soji.
מפחדים.
Wannan shine ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya fitar da wannan sako ne a ranar Litinin ɗin da gabata lokacin da ya kai ziyara wa dakarun sojin ƙasar Isra'ila da ke Safed, wani birni na arewacin ƙasar Isra'ila da ke kusa da ƙasar Lebanon. Wannan guri ya kasance filin daga tun daga ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata. An ta musaya wuta tsakanin mayaƙan ƙungiyar da sojin ƙasar Isra'ila akan iyaka. Amma ita ƙasar Isra'ila dama ta saba wuce gona da iri, ba iya bakin boda ta tsaya ba, har jiragen yaƙi take tura cikin ƙasar Lebanon su kai hari su dawo. A shekaran jiya Laraba wani faifan bidiyo ya ta yawo a shafukan sada zumunta na jirgin yaƙin ƙasar Isra'ila yayin da ke kaddamar da hari cikin ƙasar Lebanon, duk da cewa hakan ya saba wa ka'ida. Isra'ila ta yi kirarin cewa ta kaddamar da wannan hari ne kan wata ma'ajiyar makaman ƙungiyar. Bayan wannan hari da suka yi na ranar Laraba, ita ma ƙungiyar ta ɗauki fansa yayin da ta kai hari cikin birnin Safed. Daga nan ne kuma Amurka ta fara fargaba cewa Isra'ila za ta iya fara shirye-shiryen buɗe sabon babin yaƙi da mayaƙan ƙungiyar. Amma kuma abun ba fa zai kyau ba. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Joe Biden ta fara jagorantar sasantawar diflomasiya a tsakaninsu. Amurkan dai na fargaba cewa mayaƙan ƙasar Lebanon sun fi na zirin Gaza haɗari. Sun fi yawan makamai, sun fi yawan sojoji, makaman na da haɗarin gaske fiye da na zirin Gaza. Rokokin mayaƙan zirin Gaza da Isra'ila take samu tana harbowa tun daga sama. Na ƙasar Lebanon ba lallai ba ne ta iya harbo su. Ita kanta Isra'ila ta san cewa ba ta iya ja da mayaƙan ba, kawai ƙarfin hali ne. Abin da Isra'ila ke so dai shine tura mayaƙan ƙungiyar ƙasar Lebanon baya da kan iyaka. Amma ƙasar Amurka ta fi so a yi hakan ta hanyar diflomasiya ba ta ƙarfin soji ba. Sai dai idan har ba a samu matsaya ba, Isra'ila za ta iya amfani da ƙarfin soji wajen tura mayaƙan ƙasar Lebanon baya, duk da ta san cewa ƙungiyar ba kan wallasa ba ce. Amma ta wani bangon fa ana ganin cewa Netanyahu ne baya son wannan yaƙi ya ƙare kwata-kwata. Domin ya san cewa idan har yaƙin ya ƙare, babu shakka sai ya sauka da kan karagar mulki, kuma yana sauka 'yan ƙasar za su maka shi kotu kan sakacin da gwamnatinsa ta yi a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata, har mayaƙan zirin Gaza suka samu shigowa cikin Isra'ila suka kaddamar da hari. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Chadi, ƙasar da ke tsakiyar nahiyar Afirka, ita ma ta yi zama ƙarƙashin mulkin mallakar ƙasar Faransa. A halin da ake ciki kuma tana ƙarƙashin mulkin soji. A jiya Alhamis dai an samu wani mummunan rahoto daga can ƙasar Chadin, inda rahoton ya bayyana cewa an kai wani mummunan hari babban birnin ƙasar Jamina a shekaran jiya Laraba, inda aka ambaci sunan rundunar sojin ƙasar. A yanzu kuma shugaban jam'iyyar adawa gwamnatin mulkin soji ya rasu. Kazalika an katsa damar shiga yanar gizo a faɗin ƙasar. Sunan shugaban adawar Yaya Dilo, kuma shine shugaban jam'iyyar da ke adawa da mulkin soji wanda a yanzu take ƙarƙashin mulkin Muhammad Debi. Yaya Dilo da Muhammad Debi dai sun kasance yan uwa ta wani fannin, kazalika kuma abokan adawa. Jam'iyyar adawa ta tsayar da Dilo domin ya takara da Muhammad Debi a zaɓen shugaban ƙasa na mulkin dimokuraɗiyya da ke karatowa. A yanzu kuma ya mutu. Abin da ake sa ran ya jawo mutuwar ta Dilo shine a ranar Talata ta gabata hukumar zaɓe ta ƙasar Chadi ta fitar da sanarwa kan ranar da za a gudanar da zaɓen farar hula ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, wanda ta ce za a gudanar a watan Yulin wannan shekara da muke ciki. Hakan da ya kamata a ce ya zama wata nasara na mulkin dimokuraɗiyya a tsakiyar nahiyar Afirka. Tun a ranar Talatan dai sojojin ƙasar suka kashe wasu mambobin jam'iyyar adawar guda biyu, da sojojin suka yi kirarin cewa sun farmaki babban lauyan kotun kolin ƙasar na Chadi. Sun ce sun je su kama su ne kuma aka kai ga kashe su. Ɗaya daga cikin waɗannan mambobi biyu da aka kashe dai har da wannan mutumin da ake kira Abubakar Turabi. Bayan an kashe su, wasu gugun 'yan jam'iyyar adawa sun yi ƙoƙarin zuwa su karɓo gawawakinsu domin su kai wa iyalinsu a musu sutura. Washe gari na Laraba su ma aka tashi labarin cewa ai sojojin ƙasar sun kashe su. Sojojin ƙasar sun yi kirarin cewa sun je su tada tarzoma ne ba ɗauko gawawwaki ba, su kuma domin su kare kansu sai suka harbe su. Duk dai a ranar Laraba an ƙara samun labarin cewa sojojin ƙasar sun je sun yi wa headquarter jam'iyyar adawar ƙawanya. Kuma a cikin wannan headquarter ya yi Dilo shugaban jam'iyyar yana ciki. Shi da kansa ya ɗora wannan bayani a shafinsa na Facebook inda ya bayyana cewa an masa ƙawanya. Wannan dai shi ne abu na ƙarshe da aka ji daga gare shi, washe gari aka samu labarin mutuwarsa. Dilo dai shi kaɗai ne wanda aka tsar da zai takara da Muhammad Debi. Yanzu kuma ya mutu, kuma bayan shi babu wani. Rikicin siyasar ƙasar Chad da ya daɗe sosai, an ɗauki tsawon shekaru ana yin sa. Muhammad Debi ya kasance ɗa ga Idris Deby, shugaban ƙasar na mulkin soji da ya nasarar yin juyin mulki a shekarar 1990. Ya ci gaba da mulkar ƙasar kuma har zuwa shekarar 2021. Ya riƙa lashe zaɓe ɗaya bayan ɗaya har na tsawon shekaru 30.
Ya rasa ransa ne a wajen wani yaƙi a shekarar ta 2021 lokacin da suke fafata da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Tun bayan rasuwar Idris Deby, ɗansa Muhammad Deby ya karɓi mulki ƙarƙashin mulkin soji. Yayin da yake mulkar ƙasar Chad, ya riga sauya akala daga mulkin soji zuwa mulkin farar hula, mulkin soji zuwa mulkin farar hula. A ka'ida watanni 18 ƙasar zai ya sauka, amma sai da ya ƙara wasu shekaru 2 a kai. Yanzu kuma ba a san tsawon shekaru nawa zai ɗauka akan karagar mulkin ƙasar Chad ba. Bisa doka dai kamata a ce Muhammad Deby ya sauka daga kan karagar mulki a ranar 10 ga watan Oktoba wannan shekara da muke ciki. Har ma cewa ba zai tsaya takarar shugaban ƙasa ba. Washe gari kuma ya fitar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasa inda ya ce soja zai iya tsayawa takara. Yanzu kuma sun kashe abokin takarar. Amma tambaya anan ita ce, me yasa har yanzu babu wani tari daga Majalisar Ɗinkin Duniya? Amsar da ita ce, kafin rasuwar Idris Deby ya kula kyakkyawar alaƙa da ƙasar Faransa. Kazalika shi ma Muhammad Deby suna da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Faransa. Amma shin bayan wannan rahoto za su iya cewa wani abu kuwa? Namu shine mu sa ido mu kasa kunnuwa, idan mun ji mun gani za mu zo mu sanar da ku. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Suleiman da ake walakani da MBS ya fitar da wasu sabbin tsare-tsare ko kuma ce dokoki kan masallatan ƙasar Saudiya da za su yi amfani da su a watan azumin Ramadana wannan shekara da ake sa ran za a fara a ranar 10 ko 11 ga watan Maris. Ma'aikatar harkokin addinin Musulunci ta ƙasar Saudiya ce ta fitar da wannan sanarwa a shafin ta na Twitter zuwa ga shugabanni da ma'aikatan masallatan ƙasar Saudiya gabaki ɗaya. Abu na farko a cikin wannan sanarwa shine an haramta wa duk wani limami karɓar gudunmawar kuɗi domin shirya buɗe baki a cikin masallaci. Kamar da sanarwar ta bayyana, an yi masallatan ne domin ibada ba don cin abinci ba. Ana so a tsaftace su kamar yadda addini ya tanada. Abu na biyu shine an hana amfani da kamarori cikin masallaci, ma'ana an haramta naɗar bidiyoyi cikin masallaci. A cewar su kamarori suna janye hankalin masallata. Bugu da ƙari, an haramta naɗar muryar liman idan yana karatun sallah ko kuma ladani idan yana kiran sallah don a yada a wata kafa ta yada labarai ko kuma shafukan sada zumunta. Duk dai a cikin wannan sanarwa an umarci limamai da ladanai su halarci masallaci da wuri bisa tsarin lokaci. Wannan dai ba shine karo na farko da MBS suke kafa waɗannan dokoki kan masallatai a watan azumin Ramadana ba. Akwai wani azumi da ya wuce, MBS sai da ya kafa dokar hana ƙura ƙarar lasifikun masallatai, ko da ko a ce na wanda ke nesa da masallacin baya ji. Bugu da ƙari, a ringa takaita karatun sallah kada sallah ta ringa tsawo. Wannan doka ya ɗora ta har akan masallacin Ka'aba, abin da ya ja masa cece-kuce a ƙasashen musulmai a faɗin duniya. Da cece-kucen ya yawa ne sai aka cire wannan doka. Idan aka lura da takun wannan bawan Allah dai, burinsa shine zamar da ƙasar Saudiya daga kan turbar addinin musulunci wajen zamanantar da ƙasar. Domin a wannan zamani da muke ciki, wayewa ba ta tafiya da tsarin koyarwa addinin musulunci. To Allah Ubangiji ka sa mu dace, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Masu kallo na duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub don samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta kan wayoyinku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.